Bayyanar kaifin basirar Saratu Garba ɗan Azumi, yarinyar da Allah ya yi wa baiwar ba da amsoshin duk wasu tambayoyi na lissafi da sukan buƙaci ƙididdiga ko da ta ɗan takaitaccen lokaci ce, ka iya ƙarfafa gwiwar iyaye su tura 'ya'yansu mata makarantu a maimakon bugewa da tallace-tallace ko kuma zaman gida kawai. Saratu ya shekaru 11 da haihuwa takan ba da amsoshin tambayoyin da suka shafi ƙididdigar lissafi nan take. To ko wata nawa ne a shekaru 11 da ta shafe a raye? Shekara ki nawa?
11.
11? Kwana nawa kenan?
Shekara 11, 4,000 ba 40.
Eh?
4,000 ba 40.
Kwanaki kenan? To watanni nawa?
Wata? Nawa wata ko?
Eh, a cikin watanni nawa kenan a shekara 11? Ɗago kanki.
Shekara 11?
Eh.
In gaya ma?
Eh.
22. Nawa ne?
Na'am.
132.
A lissafin lokaci ma dai 'yar baiwar ta bayyana adadin sa'o'in da suke cikin kwana guda.
Me ne na aka ce a kwana ɗaya 24?
To awa, ai awa kenan.
24 a kwana ɗaya.
Eh, awa 24 shi yake kwana ɗaya ko? Ko ki ce sa'a ko ki ce awa. Akwai ire-iren waɗannan yara 'yan baiwa, walau mata ko maza, da watakila iyayensu ba su san da wannan kyauta ta Allah ba. Ballantana a yi maganar zaƙulota da kuma inganta ta ta hanyar ba su ilimin da ya kamata. Amma dai bayyanar wannan basira ta Saratu a yanzu ta ƙara zaburar da sauran iyaye, musamman ma dai iyaye maza a ƙauyensu Sabon Garin Gwaɗayi, sha'awar tura 'ya'yansu mata makaranta, ko da wata rana za ta kasance akwai rabon nono a cikin gari.
Ai yanzu ma jama'a da yawa da matan da wanda ma ba wannan ba sun karfa 'ya'yan. Yanzu ma ganin hakan ma akwai wanda suka zabar suke tura 'ya'yansu makarantar, har matan, don makarantar ta samu ci gaba fiye da baya a kan zuwansu da yanzu suna zuwa fiye da na da.
A nan ƙauyen ku?
A nan ƙauyenmu.
Ya sunan ƙauyen?
Sabon Garin Gwaɗi.
La'akari da yadda lissafi yake da wuya da kuma hanyoyi na cimma amsoshin tambayoyin da za a yi wa masanansa, walau ta ƙididdiga a rubuce ko da ka, a kuma ɗan takaitaccen lokaci, irin wannan baiwa ta Saratu kan kasance ɗaya a cikin dubu.
Eh, akan iya samun ƙalilan daga cikin mutane wanda suke sha'awar lissafi ko kuma wanda ma ba sa sha'awa. In mutum yana yaro za a iya same shi da wannan kaifin basira, amma abu ne mai wahala. Akan a cikin ɗalibai 1000 ba a fiye samun ɗaya ko biyu ba. Ba da wahalar samu, da wahalar samu. Duba da na yi karantarwar yara, na ga yadda lissafi yake ba su wahala wanda bai kai wannan zurfi ba. To shi da na ga nata kuma daga yanayin yadda ta fito, ta fito ne daga ɗan can gefen, ko zan iya cewa ƙauye, kuma ta bayyana cewa ba ta yi zurfin karatu ba, ko ta ce ta fara zuwa makaranta amma ta daina saboda ana tsokanarta. To wannan za a iya danganta shi da cewa baiwa ce da Allah ya bata.
A yanzu dai Saratu ta fara karatun da zai inganta kaifin wannan basira tata har zuwa mataki na jami'a, bayan janyewarta daga soma karatunta na farko sakamakon tsokanar da 'yan uwanta ƙananan yara 'yan makaranta ke mata da wani suna da ba ta so.